لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى مدينة. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Na tabbata mutane ba ku manta da sunan shirin nan ba. Shiri ne da aka yi mishi take da harshen Larabci li'annaka Allah. Kana magana ne da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Kana ƙoƙarin sanin sunayen shi da sifofin shi. Kana ƙoƙarin sanin yadda za ka roƙe shi. Kana ƙoƙarin sanin yadda za ka mu'amalanci Allah tabaraka wa ta'ala da sunayen shi da sifofin shi. Saboda wannan ita ce hanya wato ƙwaya ɗaya da Allah tabaraka wa ta'ala ya bari bayan shi su san shi ta wannan hanyar. Kuma ita ce hanya ɗoɗar da za ta kai ka zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, wato sanin shi ta hanyar sunayen shi da sifofin shi. Kamar yadda muka faɗi ko muka yi bayani a shirye-shiryen da suka gabata, ba a iya sanin abu sai ta hanya guda uku. Imma ta hanyar ka gan shi, Allah ya yi hukuncin ba za a gan shi ba a duniya, sai a lahira ne masu imani za su gan shi. Yarahul mu'minuna bi ghairi kaifin wa tashbihin wa darbin min misali fayansawna an-na'ima idza ra'awhu fa ya khusrana ahlal i'tizali. Wanda suka ce ba a ganin Allah a kiyama su ne ba za su ga Allah ba. Ana ganin Allah amma a kiyama, kamar yadda ya tabbata a cikin hadithin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wal ya'lam ahadukum annahu lan yara rabbahu hatta yamut. Lallai ɗayan ku ya sani cewa ba zai taɓa ganin ubangijin shi ba har sai ya mutu. Ba a ganin Allah sai an mutu an tashi a kiyama. Masu imani masu rabo za su ga Allah tabaraka wa ta'ala ganin da ya fi shiga aljanna ni'ima da daɗi. Allah muke roƙo ya sanya mu zama masu ganin shi a ran tashi alƙiyama. Hanya ta biyu da ake sanin abu shine imma ka san shi ta hanyar ka ga mai kama da shi. Allah ya toshe wannan ƙofan, shi ma ba wanda ya kama da shi. Ya faɗi ba a wuri ɗaya ba a Ƙur'ani cewa ba shi da tamka, ba shi da wanda ya kama da shi, ba shi ko takwara ba shi da shi. Allah tabaraka ta'ala ba shi da wanda ya kama da shi. Babu hanyar da zaka san Ubangijinka sai ta hanyar labarin mai gaskiya, kuma a baka labarin gaskiya shine hanyar wahayi. Wahayi da Allah tabaraka ta'ala ya turo annabawan shi da manzannin shi da shi domin su sanar da mu shi jalla fi ula, sanar da mu yadda za mu san shi, mu bautata mishi ko mu kudirta a cikin zuciyarmu shi kadai ya cancanta a bautata mishi, ba shi da abokin tarayya jalla fi ula. Mun fara bayani, mun ɗauko wa'insu sunaye cikin sunayen Allah da muka fara bayani a kansu. Idan ba a manta ba, mun yi bayani akan As-Samad, ma'anan shi da inda ya zo, da kuma ya za ka mu'amalanci Ubangijinka da wannan suna As-Samad. Muka zo muka yi sunan Allah Al-Hafiz, muka yi bayani akan menene ma'anan Al-Hafiz, muka yi bayani ya ne a ina Al-Hafiz ya zo a cikin wahayi, kuma ya ne za ka bautata wa Allah da wannan suna Al-Hafiz. Daga cikin ababen da muke bayani a kai cewa ya kamata ka sani cikin ma'anonin sunan Allah Al-Hafiz shine ya kiyaye sammai da ƙasai domin kar su lalace, kar su tawaya, kar su tashi aiki gaba ɗaya. Sa'an nan kuma Allah tabaraka ta'ala shi ya kare sama daga shaidanu da suke satan ji, ya kare ta, ya yi mata wato katangan da ba wanda ya isa ya je balle ya ji tattaunawar mala'iku game da abin da Allah tabaraka ta'ala ya umarce su na gaskiya. Sa'an nan Allah tabaraka ta'ala shine al-hafiz, mai kare mene? Mai kare addinin shi, mai kare littafin shi. Anan muka tsaya in ba a manta ba. Allah tabaraka ta'ala yana kare littafin shi da duk wata ma'ana ta kariya. Wannan littafin nashi na ƙarshe shine Alƙur'ani, ba wanda ya sai gurɓata shi. Sun yi bakin ƙoƙarinsu domin su gurɓata Ƙur'ani, sun yi bakin ƙoƙarinsu domin su shigar da ɓata cikin Alƙur'ani. Allah tabaraka ta'ala yana tona musu asiri tun a farkon zamani kuma har ya zuwa yanzu. Ko irin su Musailamatul Kadhab da yake ƙoƙari wai ya kwaikwayi Ƙur'ani, kana jin Ƙur'ani kana jin zancen Musailamatul Kadhab, za ka gane zance ne irin na bokaye, zance ne irin na wawaye, zance ne irin na wa'inda ma ba san abin da ke fitowa daga bakunansu ba. Sa'an nan a zamanin farko-farko lokacin Al-Ma'mun, kamar yadda Yahya ibn Aktham yake ba da labari cewa akwai wani Bayahudi da ya zo ya yi zance, ya yi magana, ya yi bayani a gaban Al-Ma'mun, wanda shine khalifatul muslimin, shine khalifan musulmi a wancan lokacin. Ya kyautata daga bayanin shi, sai Ma'mun ya ji sha'awan shi, sai yake ce mishi, kai ba Yahudi ne? Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka musulunta mana, mu baka daga cikin abin da Allah ya ba mu, mu yi maka wato abin da mu baka abin da baka da shi, mu wadata ka. Sai ce baya so. Yahya bin Aktham ya ce wata rana kawai sai na gan shi yana dawafi cikin ɗakin Allah, ya musulunta. Na gan shi a Makka yana dawafin ɗakin Allah. Sai nake mamaki, nake cewa ba kai ne mutumina na kaza da kaza ba? Ya ce eh. Ya ce to ya aka yi? Halifa ya ce ka musulunta za a baka kaza, za a baka kaza, za a baka kaza, kaki, amma yanzu ga ka musulunta. Ya ce ai ina da labari ne, zauna in baka labari. Ya ce ni da kake gani na mutum ne da ya san ko kuma ya iya rubutu. Bayan mun rabu da khalifa a lokacin nan da ka gan mu, sai na tafi na ɗauki littafin wato Attaura, littafin Yahudawa, na je na lalata shi, na rage, na ƙara, na yi gaba ne baya a cikinsa, na yi wato nuska biyar, kofi biyar. Ya ce na kai wurin bautan Yahudawa. Ya ce malamansu ma ba jahilai ko gama gari ba, malamansu. Na ce musu ga littafin Allah Injil Attaura, suka yi maza suka karɓa, aka su siya a wurina. Na tafi. Na ce na yi na farko. Na biyu na ɗauki Linjila, Bible. Ya ce shi ma na gurɓata shi ne gaba ne bayan na ɓaɓɓata abubuwan da ke ciki. Na kai coci wurin Kiristoci, na ce ga littafin Allah Linjila. A guje malaman ma ba jahilan ba, fastocin suka karɓa, suka karɓa aka siya a wurina. Ya ce ne Ƙur'ani. Ya ce a Ƙur'ani wuri ɗan kaɗan na ɓata, ban ɓata shi yadda na ɓata a Taura da Linjila ba. Ya ce na kai ma alwarraƙun masu sai da littattafai, kasuwan littafi. Ya ce na kai kasuwan littafi. Ya ce ina kaiwa, na ce ga littafin Allah Ƙur'ani, ku zo ku siya. Ba fa malamai ba, masu sai da littattafi. Za ka samu mutum yana sai da littafi amma ba malami ba ne. Wani yana sai da littafi ko karatu da rubutu bai iya ba, amma yana sai da littattafai manya. Ya ce warraƙun na kai masu sai da littafi na kai ma. Ya ce suna buɗewa suka ga gurɓata shi da na yi. Ya ce suka watso min daga a fuskata, suka ce tabi wannan ba Ƙur'ani ba ne, ba littafin Allah ba ne, suka kore ni. Sai na gane da ganin cewa lallai wannan littafin Allah ne, kuma na gane cewa lallai Allah tabaraka ta'ala ya ba littafin shi kariya. Wa innahu lakitabun aziz, lallai shi Qur'ani littafi ne mabuwayi, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfi, gaba gare shi ko baya gare shi ƙarya ba ta shigen shi sam sam sam. Tanzilun min hakimin hamid, shi Qur'ani saukakke ne, Allah ya saukar da shi, shine al-hakim, Allah mai hikima, al-hamid kuma Allah yababbe, ko kai baka yabe shi ba akwai masu yaban shi da yawa. Kuma Allah tabaraka ta'ala yana abin da za a yaba mishi. Allah yana kare addinin shi, cikin ma'anan al-hafiz, Allah yana kare addinin shi.
Babu makircin da ba a yi ma addinin nan ba, kullum sai ci gaba yake yi. Yan uwa masu albarka, idan kuka kalli makircin da makiya addini suke ma wannan addinin tun lokacin da wato in kun kalli makircin da wato waɗanda ba musulmi ba suke ma wannan addinin makirci, wallahi mutane za a yi mamaki, za a ce wallahi bayan wannan makirce-makircen da suka kulla ba za a ƙara ma Allah tabaraka ta'ala sujada a bayan ƙasa ba. Kuma sai ka ga bayan wannan makircin da suka yi ma addini, sai ka ga wallahi addinin yadda ka san an kunna ma wato busasshen ciyawa wuta, za ka ga haka addinin ke shiga cikin mutane, haka mutane suke musulunta. Ya riga ya kare addinin shi, haka musuluncin nan yake. In mun kalla a wannan zamanin, in mun kalla satin da ta gabata, juma'ar da ta gabata, wannan juma'an kawai mun sani gidajen yada labarai na duniya sun ba da labarin wani arne a cikin New Zealand da ya shiga masallaci ranar Juma'a ya kashe mutum 50 a masallacin. Ya kashe mutum 50, ya kashe su kuma bi su ɗaya bayan ɗaya yana harbin su. Bai san wannan aikin da ya ma musulmi da musulunci ba, bai san ya ma musulunci campaign ba ne, bai san ya yada musulunci ba ne. Ba a kai sati ɗaya ba, musulmin da ko kuma waɗanda suka shiga musulunci a inda ya kisan, a inda ya kisan kawai, a masallacin da ya kisan, waɗanda suka zo suka karɓi musulunci a wannan masallacin a shekaran jiya da ta gabata, na gani a jaridu cewa mutum sama da 350 ya kashe 50, an samu 350, riɓi nawa? 350, kusan riɓi bakwai aka samu. Kuma har yanzu shiga musulunci ake yi. Wanda ba san musulunci ba suna zuwa ana karantar da su musulunci, sai shiga musulunci suke, sai shiga musulunci suke. Mata waɗanda suke yawo kansu a buɗe, wanda suke yawo tsirara, sai sa hijabi suke, suna musulunta. An cika. Shi bai san aikin da ya yi ma musulunci, ya yi ma musulunci campaign ba ne. Bai san ya sanya mutane hankalinsu ya dawo kan musulunci masu san a wasu suna rayuwa. Wani tun da aka haife shi bai san musulunci ba, bai san saƙon musulunci ba, kuma bai da lokacin ma da zai saurari musulunci. Kuma kila an ba shi musulunci a hagungunce, ba a ba shi musuluncin a daidai ba. To yanzu ya samu daman da zai bincike ya karanta, ya samu daman da zai kasa kunni ya ji. Kuma shi alkawari ne wallahi, musulunci in dai ka karanta shi da zuciya ta gari, idan ka karanta musulunci ko ka saurari musulunci da zuciya mai kyau, kana neman shirya, haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala sai ya shiryar da kai. Saboda haka wasu ba su ma san musulunci ba, ba san ya musulunci yake ba, dai suna jin musulmi, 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 musulunci. Amma yanzu ya dawo da kansu, ya dawo da hankalinsu su tsaya ma su fahimci musulunci, kuma sai musulunta suke yi. Saboda haka kaga wannan bai sani ba, yana ƙoƙarin disashe hasken musulunci, bai san kuma yana ma musuluncin talla ba ne. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Suna son sai sun disashe hasken Allah shine musulunci, sai sun hure hasken musulunci wai da iskan bakinsu. Shi kuma Allah ya ƙi, sai ya cika wato hasken shi duk inda ya ga dama. Kafirai mushrikai ba sa so sai addini nan ya bi ko ina. Din Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alkawari, ya rantse wannan addinin sai ya shiga kowane gida, sai ya shiga gidan da aka gina da shi da bulan siminti, sai ya shiga gidan da aka gina shi da bulan ƙasa yambu, sai ya shiga ko ina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi izzi azizin aw bi dhulli dalil. Mai so na so, mara so baya so, Mai da buwayan mai buwaya da ƙasƙanci mai ƙasƙanci, addinin nan sai ya shiga ko ina, kuma sai Allah ya kare wannan addini. Jama'a, muna cikin bayani game da sunan Allah Al-Hafiz, ba mu kai ko ina ba. An mun ishara cewa lokacin da aka ɗiban mu filin ya ƙare. Zan dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ƙara sada mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allahu alam. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه.